Akwai wani magana da malamanmu suke yi, za ga suna cewa wai in mutum ya yi sata sannan ya yi sadaka da wannan kuɗin da ya sata, to yana da ladan sadaka sannan yana da zunubin satan da ya yi. Wannan magana akwai ayar tambaya a kanta. Wannan malamai ne masu kare 'yan siyasa da ɓarayi da sarakuna, malaman fada suka cusa wannan tunani da wannan fikira cikin addinin Musulunci domin baima sarakuna kariya. Taya Allah bai karɓan ƙazanta? Taya za a ce kuma Allah ya wannan da ƙazanta? Hakan bai yiwuwa a ce wai ka yi sata sannan kuma kuɗin da ka sata kana zunubin satansu, sannan kana da ladan wai aikin alherin da ka yi. Suna so su nuna misali yanzu na mutum ya yi sata sannan sai ya je hajji. Kaga an kwatanta sata da hajji, sai a ce kai ladan hajji ya fi zunubin sata. To kaga me kenan? Sai ka yi sata ka je hajji. To in haka ne kenan mutum zai iya alaula ya yi sallah yana da janaba, ko kuma ya yi sallah bai da alaula, kaga yana da ladan sallah yana da laifin rashin alaula, ko yana da ladan sallah yana da laifin rashin wanka. Ko mutum zai iya azumi kuma yana da datti, kaga yana ladan azumi yana da zunubin datti. Duka dai tamkar haka ne, wani abu ne ake so a nuna a yi domin baima ɓarayi masu satan kuɗin al'umma kariya. Maganan gaskiya shine babu wani aikin alherin da za ka yi da kuɗin haram kuma wannan aikin alheri ya zama da lada. Allah ba zai karɓa ba, Allah bai so, Allah bai buƙata, kuma ba za ka samu lada ba. Da shi da toka duk ɗaya ne, da shi da sadakan da maƙiyin Allah ya yi duk ɗaya ne. Allah bai karɓan abu sai tsarkakka. Kuma haka fa suna faɗan wannan kalmar sai Allah bai karɓa sai tsarkakka, amma da sun zo nan sai a yi kwana domin a bai ma ɓarayi kariya. Allah ya kyauta.